Ga Kaftan TV na
Tuma da labar kamar dawa a cikin filin na Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahya Hassan Iyata, ni zan ci gaba da jagorantar filin, kuma muna tare da bako ya riga ya shigo, Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, mai sharhi akan al'amuran da kullum. Alhaji Abubakar, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To Alhaji Abu, kusan mafi abin da ya fi ɗauka hankali batun zanga-zangan nan. Ni a ɓangare na da ban ɗauki abin nan da wani muhimmanci ba, sakamakon yadda na san yadda ka'ido suke abin da ya shahi zanga-zanga. Amma kowane kwana kana tashi, duk inda za ka tsaya kafin ka gama abin da kake za ka ji an ambaci zanga-zanga. Duk inda ka tsaya minti 1 2 kafin kama za ka ji an ce za mu hita zanga-zanga. A zanga-zanga abin da na sani ka'ida na farko, akwai wa'anda su suka tsara ta suka shirya ta. Na biyu, akwai wa'anda suke ɗaukar nauyinta. Na uku, akwai buƙatu da ake gindayawa wa'anda za a tunkara. In baka mance ba, kamar lokacin da aka yi EndSARS, su haɗa ma da buƙatar su ma haɗa take da sunan zanga-zanga, cewa ana da buƙatar kaza, ana da buƙatar kaza. Sannan abu na huɗu, ina za a yi? Kowace jiha, shin ofishin 'yan sanda za ku nuha, ko gidan gwamnatin tarayya, ko babban stadium ta jiha za ku taru, ko tituna za ku rihe ba shiga ba hita? To wannan abubuwa guda huɗu rashin samun su, ni matsayina ɗan jarida ina ta bibiya, ina ta bibiya in ga na samu wannan guda huɗu, amma har yanzu ban samu ba. Kai ya wannan zanga-zanga ta zo maka?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a Iyatawa, kai mene ne dalilin da ya sa baka ɗauki wannan zanga-zanga da Muhimmanci ba.
da muhimmanci ba? Wa'annan abubuwan guda huɗu da na lissafa maka.
Eto, na ji abubuwan da ka lissafa guda huɗu, amma kila ka manta hali da yanayi wanda ƙasar take
A wannan ai ko Ko yanzu sai cikin kaina Malejin hawa farashi, malejin hawa farashi tana cikin kaina.
wanda ka manta. ai tsaka ji. Ai Iyatawa, ai wanda ya san masifa da bala'i da ke cikin ƙasar Najeriya yanzu, duk abin da ya ji wani ɗan Najeriya ya ce zai yi, ai ba wani abin mamaki ko wani abin tunanin wai ba za ka ɗauki abin da muhimmanci ba. Bari in ga maka wani abu.
Alhaji Abu, ko tashi sama ka ce min zaka tashi sama, na san kila da zaka tashi, saboda na san kila zaka ce jirgi zaka hau. Na san yanayi. Yanzu haka nake gaya ma, cikin watanni 3 kawai da suka wuce, doya guda biyar da ake saya Abuja ₦10,000, yanzu ₦22,000 ne. Five pieces kawai. Na san malejin hawa farashi ina ya kwana, ina ya tashi, da ɗigo nawa ne. Ina sani, amma hakan bai sa ni na yarda da cewa ita wannan zanga-zanga ga yadda take ba, ga kuma tsarinta, saboda abubuwan da lissafa guda huɗu, in dai ba su kake ƙara maimaitawa.
To abin da nake so in yi magana a kai ko in yi sharhi a kai akan magana wannan zanga-zanga da kuma abubuwan da ka lissafa waɗanda ka ce kamar duk baka samu wani bayanai a kansu ba, shine ya yi discouraging ɗinka cewa kana ganin abin kamar ba Bai da wani tasiri.
bai da wani tasiri.
Iyatawa, ƙasarmu Najeriya, tsakani ga Allah, ta shiga wani hali na fitina, na tashin hankali, na rashin kwanciyar hankali, na masifu iri-iri, wanda sai dai mu yi addu'a, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji tausayin mu ba da halinmu ba, ya tausaya mana.
A yanzu duk banda an do'in an
Ina zuwa. Ai dama wannan ko ma me kake, kowane irin mataki kake so ka ɗauka a rayuwa, ai addu'a ita ce kan gaba.
Sai ka yi addu'a.
Sai ka yi addu'a, sai ka roƙi Allah, sannan duk abin da kake tunanin za ka ɗauka, za ka ɗauka a kai. To abin da nake so in nusar da kai a nan wurin, ka san akwai abubuwa waɗanda duk irin haƙurin 'yan ƙasa, ka gane ko, da juriyarsu, kuma kayan in tahima in tabbatar maka da cewa duk mun sani kuma duniya ta sani, mutanen Najeriya suna da wannan haƙurin Da juriya, ka gane ko? Ba komi ba ne ba zai faru da ɗan Najeriya kaga ko ya yi tunanin ma ko ya ɗauki irin waɗannan matakan da ake tunani.
Kamar sauran ƙasashen
Kamar sauran ƙasashen duniya. Za ka ga shi duk wani abin da ya zo mashi a kai, kawai sai dai in an zanna majalisi ko wani wuri aka yi cece kuce, shi kenan ya haƙura ya ɗauki abin, ya ɗauki ƙaddara.
To yanzu tura ta kai bango.
To amma yanzu iyatawa tura ta kai bango. Billahi la ilaha illa huwa, ni ina gaya ma shugabannin mu na Najeriya, idan ba su san abin da ake ciki ba, in kila laɓe suke, su suna cikin yalwa, daula da wadata da jin daɗi, su kafa wakilai waɗanda za su gaya musu gaskiya, waɗanda za su hito su nemi information na labarai na abubuwan da bayan Allah talakawan Najeriya suke ciki, su koma su gaya musu.
daula, Amma ka ce ba a sane shugaba, ba ka ga tirela 740 ta tashi ba za a rarraba jihohi?
Wannan magana tirela 740 da wai shugaban ƙasa ya sa a raba jihohi, ai magana banza ne.
Tallafi dai ko?
Ka ta magana tallafi, Alhaji, bari in ga
Rage raɗaɗi.
Tsaya ka ji.
Ai, akwai tahi babu.
Wani raɗaɗi za a rage? Bari in ga maka wani abu. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da tallafi na tirela 770 a faɗin Najeriya, wanda ya ce kowace jiha za a ba ta tirela 20. Bari in baka misali da Kano. Kano akwai population na mutane wanda ya kai kusan mutum sama da miliyan 20 a hasashe. Shinkafar nan 25 kg ce. Wannan tirela 20 buhu nawa ne take container?
600 ko?
800 ne da wani abu. Yanzu a cikin mutanen Kano, cikin mutum miliyan 20 ko sama da haka ko ƙasa da haka, a wannan rayuwar da ake ciki yanzu, idan ka tattara waɗannan mutanen iyatawa, za ka ga cikin wannan population na Kano na mutum miliyan 20, mun ma iba da yawa, ka cire kila mutum miliyan 1 ko mutum miliyan 2 a ciki ne waɗanda suke jin daɗi, waɗanda in sun samu irin wannan abincin kila za su ce ba za su karɓa ba. Amma ƙasa da haka wajen mutum miliyan 18 suna da irin wannan buƙatai. To idan ka je ka ba da buhun shinkafa 25 kg, 25 kg, wanda ka ba da shi a mutum miliyan 18, an raba mu, ka gaya mani kwara nawa nawa, kwara nawa nawa?
Kofi ne.
Kofi nawa? Ai ba ma zai kai kofi ba. Ka ɗauke ta kwara nawa nawa ne zai kai ga hannun mutum miliyan 18 a Kano? Misali ne nake baka. Kwara nawa za ta kai kuma?
Wai kana ganin tallafin bai ba a yin kamar sati guda ana ce a rage?
Wai ta ina za a yi sati guda? Kuma tallafi shinkafa kaɗai da shi talakan Najeriya shinkafa kaɗai yake nema.
Yo, kana nan hadda kuɗin kayan miya ya an bashi?
Yau kayan mai ma suna sayuwa yanzu. Ka gaya mani, je kaka ji yanzu a Najeriya, in ba kamar irin su ba da ke da suke riƙe da madahun iko, kuɗi ke ratsa su, ina ake iya shan, ina ne? Ka gaya mani, lissafa gidajen da ake iya shan jami'a yanzu.
Ta kayan miya.
Ta kayan miya, ka gaya min gida nawa ake iya shan jami'a yanzu a Najeriya? Kai iyatawa, idan gwamnati tana dawowa ta face reality, ta kalli al'umma, Ta kalli gaskiya, ta kalli abin da yake na gaskiya, ta kau da ƙarya, so ta dawo ta facing al'umma, ta zo ta taimaki bayan Allah, ta yi abin da wannan shine reality wanda zai taimaki bayan Allah.
Hakikanin gaskiya. Amma ga yaƙi So da yawa ana zargin shugaban kasa, shugaban kasa. Mun ga su da ya ɗauki biliyoyin kuɗi ya ba gwamnoni, kullum tallafin yana ana ɗauka ana ba da. Wasu na ganin har yanzu shi ma wannan kamar duk akwai damuwa. Ko dai kai kana ganin shi yana yin bakin nashi ne daga gwamnonin ke ba su yi?
To duka mu raba biyu. Halin da ake ciki yanzu a Najeriya, shugaban ƙasa yana da nashi kuskure a ɓangaren shi So bari mu hara ɗauko kuskuren shi kayan mu ga na Gwamnoni.
da yake ɗauka ya ba gwamnoni. gwamnoni.
Ai ya kamata duk abin da aka taho a ɗauko abin da yake shine musabbabi.
Fitinan nan dai ta ƙasar nan, kowa ya san babban musabbabin abin da ya jaza wannan fitina da masifa da muke ciki yanzu shine janye tallafin mai a Najeriya, shine musabbabi. So kaga kuma gwamnoni ba su da iko na janye tallafin man fetur a Najeriya. Wannan responsibility ne na mai girma shugaban ƙasar Najeriya. So kaga wannan shine laifin shi na farko wanda ya kawo.
A laifi, to in za mu koma batun cin ba bashi ake ciwowa ba ana biya wannan tallafi, ka yadda a ci gaba da ciwo bashin?
Yau yanzu hasa cin bashin akai, kana wani magana yanzu, ai an hasa cin bashin ne.
Kai a taka fahimtar, da tun farko an ci gaba da cin bashin ana biyan tallafin.
A'a, ni abin da nake son in tambaye ka, ai magana kai ka ce an ce bashi ake ciwowa ake biyan wannan subsidy din, kuma shi cikin hujjojin da ya kawo na janye tallafin mai, ai ya kawo wannan hujje ta cewa suna son su kaudar ma ƙasa mutuncin ta, a tsare ta daga ciwo Bashi.
tallafin dawo da mutuncin bashi.
So amma abin tambaya, da aka janye tallafin man fetur tsawon shekara guda, Najeriya ta bar cin bashi?
To mu je ga laifin su gwamnonin saboda nan.
Ai baka bani ansa ba, kayi mutum wajen.
Ana ciwowa ko sahin mana na ga an ciwo bashi kusan dala miliyan 750.
To kuma da su duk bashin da ake ciwowa, basussukan da ake ciwowa wanda aka janye wannan tallafi da talaka yake samun sauƙi a kai, to basussukan da ake ciwowa yanzu wasu ake ciwo ma, tunda talaka da cikin masifa yake, cikin bala'i yake, cikin fitina yake.
Wato kima da mutuncin Najeriya bai dawo ba, shi da yake Najeriya shi ma bai ji sauƙi ba.
To kuma shi dan Najeriya wanda ake tunanin a neman ma ƙasar kima da daraja da ya samu sauƙi, ƙasar bata samo kima ba, bata samo daraja ba, kuma shi ma bai samu sauƙin ba na rayuwa, yana nan cikin wahala.
shi ma bai samu To su gwamnoni ina za ka kama su da laifi?
To maganar gwamnoni ita ce babban magana. Abin da yasa na ce maka ita ce babban magana, quite alright, tsakani ga Allah, gwamnatin tarayya, shi mai girma shugaba Tinubu, bayan cire wannan tallafi na mai, iyakar gwargwado, ka san ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi ma mutum adalci, iyakar gwargwado yana wadata
jihohi.
Yana wadata jihohi da tallafi na kuɗaɗe, kuma duk yawancin kuɗaɗen da a da jihohi suke ansa a gwamnatin baya, wallahi tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi, kuɗin da suke samu yanzu kusan sun linka so uku akan wanda ake samu a baya. Amma abin mamaki, iyatawa, duk jihar da ka je a arewacin ƙasar nan, tunda ni dan arewa ne, arewa na sani, mutane yanda ka san su ihu, yanda ka san su kai ban san Wani abu more rayuwa ma, mutane yunwa na kashe su, kana maganar more rayuwa?
Ba ganin ababen more rayuwa in ka
Ai idan ka ji an zo kan harkar magana abubuwan more rayuwa, ai an wuce rabin na magana abinci kenan.
Yanzu kai na san daga Katsina ka hito, in ka je Katsina ba ka ganin mutane cikin walwala, cikin annashuwa, akwai social life din, rayuwa na tafiya daidai?
Iyata, kai ma ɗan Katsina ne, ka aika, ka buga waya, ka je ka aika Rimi Local Government ɗinka, ka tambaye su ka ji wani irin hali suke ciki a yanzu. Amma abin mamaki, jiya nake ganin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi wani taro, yana sanar da kuɗaɗen da aka kashe ma ƙananan hukumomi a cikin shekara ɗaya. Yana magana an kashe 128 billion naira.
Biliyan miliyan dubu ɗari da ashirin.
128 billion naira.
Aka kashe ma ƙananan hukumomi.
Ya aka kashe tsawon shekara guda. Amma mu abin da muke so mu tambaye shi, ya yi bayani cewa an kashe kuɗi 128 billion naira a tsawon shekara guda ɗaya tal a ƙananan hukumomi. Ya ce tsakanin a ƙarƙashin mulkin shi, tsakanin albashi, tsakanin allowances, tsakanin aikace-aikace.
Ƙarƙashin mulkin
Shin cikin wannan kuɗi 128 billion naira da aka kashe, Ma ƙananan hukumomi, kamar yadda ya hito, ya kamata ya hito ya mamu bayani, ya gaya mamu ta yadda aka kashe wannan kuɗin 128 biliyan naira, domin
A yau kai ko baka ji ya karanta ba, ya biya albashi, ya biya fansho, ya biya allowance, kila har
Za ka ji, mun yadda ya biya albashi, mun yadda ya biya fensho da allowances, su ne kadai aka kashe naira.
Yau kai baka To tahiyar da gwamnati wa?
A to ai albishirinka. Ta hiyar da gwamnati ta Me aka yi ma ƙananan hukumomin nan a tsawon shekara guda wanda ya kashe kuɗi naira biliyan 128?
Abu ne mai sauƙi. Kana gani kuɗin ba su shiga
A'a, ni dai ai ban ce ba, ni dai tambaya ne, ai tambaya na aika. Na ce me aka yi ma ƙananan hukumomin nan wanda idan ka cire albashi da ya faɗa, ka cire fensho, ka cire allowances, me aka yi ma ƙananan hukumomin nan wanda suka ci naira biliyan 128? Kai, naira biliyan har yanzu duk da kuɗin Najeriya ba su da value, biliyan is biliyan fa.
Miliyan 1000.
Miliyan 1000, 128 biliyan naira. Mutane na can na kwana da yunwa, ƙauyuka ba wuta, ba ruwa, yunwa. Wasu wuraren ma local government ɗin 'yan ta'adda sun kore su. Amma ka ce ka kashe ma jiha, ka kashe ma
Amma kan gama cewa har dakarun tsaro ya kafa masu zaman kansu na wanda Katsina ke
To kila to ne kai ne ya kashe kuɗin, ina tambayar ka, ne ya kashe 128 biliyan?
Na san dai tun wata 6 na farko wajen abin da ya shahi tsaro ya kashe biliyan 10.
To misali lissahi.
Akan abin da ya shahi tsaro.
Ya kashe biliyan 10. To misali lissahi, saura biliyan 100 da saura biliyan 118 kenan.
Da 18.
Kai malam, bari in gaya maka wani abu. Wallahi tallahi la'azim, shugabanninmu su tuna cewa wannan gidan da muke zanne,
Wannan
duniyan nan, wallahi gidan aro ne. Akwai permanent home, yana ce yana jiran, yana jira na, yana jiran ka, yana jiran shi, yana jiran kowa da kowa.
Ko kai kana ganin matsalar gwamnonin ma har ta shugaban kasa?
Ai su ne matsala a Najeriya, Alhaji.
Gwamnan jihar Kogi yana ta wasan ɓuya.
Yanzu ba Ta ma kahin ka ga Kogi, yanzu misali bari in ga maka wani abu, wani abun da zai tayar maka da hankali. Yanzu in ka ɗauko jihohi kamar jihohinmu na arewa da muke magana, kowa ya sani yawancin duk major places inda ake noma, yanzu 'yan ta'adda sun hana a yi noman nan. Ba a noman nan, 'yan ta'adda sun hana. Ina fata ka fahimta, 'yan ta'adda sun hana.
Amma gwamnonin ai sun yi ta nasa, sun kafa dakarun tsaro na jihohi
Tsaya ka ji, tsaya iyatawa, tsaya iyatawa. 'Yan ta'adda sun hana su. Sauran 'yan wuraren da ake iya noma, inda talakawa za su iya nomawa, talakawa ba taki da za su iya noma.
Kuma shi talaka ma bai iya noma abin da zai ci shekara.
To ina abin da zaka ci, ba sai na farko dai sai kana da ƙarfin noma, na biyu sai kana da abin da zai tallafa maka wanda zaka iya noma. Ba taki. Yanzu gwamnatin jihar Katsina, abin da ta raba taki ta saida mu talaka naira 25,000 biyar.
Buhun taki guda
Buhun taki guda ɗaya. Wa iyatawa, yanzu saboda Allah, talakan da ke neman naira 1,000 ko naira 2,000 wanda zai ci abinci, ina zai samu naira 25,000 da zai je?
Ya sai tuwon masara.
Wani talakan gonar shi sai ya samu buhun taki huɗu. Ce man nawa kenan?
100,000.
100,000 kenan. Wani ma ya fi haka, wani ɗaya yake nema, wani biyu. Ina kuɗin sayan takin yake? Na farko kenan. To kuma abin da zai ɗaure ma kai baka mamaki, da aka zo aka ce an raba takin, mutane su bibbiya kuɗi, su bibbiya kuɗi 25,000 biyar. Wani ya je ya sai da wata kaddara ɗaya bisa shi da ya ɗaure ya samo kuɗin. Wani ya
Ɗan tanadin da ya
ɗan tanadin an dai kara-kara, saboda mutum yana ƙoƙarin ya samu abin da zai noma ya ci abincin. To abin da zai ɗaure ma kai baka mamaki, da suka biya kuɗin kuma sai aka kasa samun takin.
To shi takin dama ba
Akwai shi, ina son shi mai girma gwamnan jihar Katsina, in bai sani ba, in bai sani ba ko labari bai kai mashi ba, ya sani yanzu gashi muna gaya mashi. Akwai mazaɓu waɗanda ai suru mazaɓu suka raba takin, ka gane ko? Suka raba takin. So kowace rumfa akwai adadin takin da za a bata. Kuma a ƙarƙashin rumfan ne za ka zo ka biya kuɗi, ka je ka biya kuɗi. Idan ka biya kuɗi, a baka shaida ka biya kuɗi, a kawo taki ka zo ka ɗauka. To muna son mai girma gwamnan jihar Katsina ya sani, In bai sani ba, gashi muna gaya mashi. Mazaɓu da yawa ba su samu taki ba, ba taki, bayan sun biya kuɗi ba taki. Finally sai dai aka mayar masu da kuɗaɗensu. So iyatawa talaka, ya ilahi, ina talaka zai sa kanshi a rayuwa? Wani irin shugabanci ake yi a jihohi? Wani irin shugabanci ake yi a Najeriya? Ba tausayi. Duk wata gaba wadda ita ce gabar da za ta taimaki talaka, gaba wadda ita ce gabar da za ta taimaki talaka, wadda ita zai samu sauƙi, za ka ga mutanen nan ba ta ita suke yi ba.
Duk inda zai samu sauƙi.
Yanzu misali, idan gwamnatocin jihohi da gaske suke yi, sun san dai masifa da bala'i da yunwa da ake ciki, wadda ita ce ta tunzara mutane har ake ƙoƙarin a kai ga wannan zanga-zanga, me ya kamata gwamnonin nan su yi? Ai ina zuwa, ka bar ni sai na dire. Ai abinda gwamnatoci ya kamata na ɗauka ni a tunanina a wannan season ɗin, wallahi in dai da gaske mulkin da ake domin talakawa ake yin sa, dan talaka ya ji sauƙi ake yin sa, wallahi za a kauda duk wani abu a aje shi gehe guda, a zo a fuskanci Matsalar abinci da matsalar ta yaya za a yi noma, ta yaya za a yi mutane su wadatu da abinci.
matsalar abinci. To a irin wannan kake cewa gwamnati ta sa dokar ta ɓaci kan noma.
Yau
Ta sa dokar ta ɓaci kan security. To wace dokokin kake son sai?
Yau wani doka ta ɓaci? Yanzu yanzu ka ga bari ga maka wani abu.
An sa dokar ta ɓaci An sa dokar ta ɓaci kan matsalar noma.
Zaka ji Kamar yadda nake faɗa kullum, na ce ni ba ni opposition ko in ce ina bakin wancan ko wani jam'iyya, amma idan gaskiya ta zo, Alhaji, ko gawa take, ka faɗe ta.
jam'iyya.
Yanzu misali, lokacin da PDP take mulki a Najeriya, takin zamanin nan nawa ake ba talakawa? Mun sani cewa a dama a gwamnati ko taso abu wanda za ta tallafa, akwai ɗan ihisani, ihisani ake kiran shi, wanda take karya farashi, wanda talaka zai dan bada ihsani da ya samu sauƙi.
take karya farashi. Ina jin lokacin har 1500
Daga nan a highest har PDP ta bar gwamnati, ₦3,000 take bada taki a lokacin. Ga yaman talakan da zaka je na ko kuma wallahi tallahi takin nan ana wadata shi, ka gan shi kowa ya samu iyakan gwalgwado, kowa ya samu abin da zai je ya noma ya ci abinci gidan shi. Amma wannan gwamnatin, ni ban san abin da wannan gwamnatin take nihi da talakawa ba. Ina take so mutane su sa rayuwarsu? Kuma wai in ka hito gwamnati ta kowa, in ka hito ka yi magana kama sanar da ita ga bala'i da masifun da mutane bayan Allah suke ciki, abin sai zama alaƙaƙai.
Kafin mu je nan mu taɓa batun zanga-zanga, kai kama ka da zanga-zangan nan, duk da babu wannan abubuwan, na san ka san wa'annan tsare-tsare na zanga-zanga yadda ƙasashen duniya ke yi. Akwai wurin taruwa, akwai shugaba, akwai ajandoji, akwai komi, akwai masu ɗaukar
To ai kai ne kace ka bibiya, kai ne kace ka bibiya.
Ni ban gansu ba, kai kana da su?
A'a, ni ma ban da su, kai ma baka da su, misali. Amma ba lalle bane ba, saboda ni ina bibiyar abubuwa, kai ma kana bibiya, ba lalle bane ba kila waɗanda suka tsara abun kila sun ɓoye abubuwan da suka yi, misali ne, you understand? To amma ni abin da nake so in faɗa akan maganar zanga-zanga, ni tsakanina ga Allah ba ni cikin mutanen da ke goya baya na cewa a hito a yi zanga-zanga. Ka gane ko? Mutane, jama'a bayan Allah su yi haƙuri. Ba wai fase, ba wai bani ko duk wanda ya ji kalamai na ya san bani bayan gwamnati, amma akwai wasu abubuwa da nake kallo akan magana ita zanga-zanga ɗin nan. Normally wasu na shirya ta da kyakkyawar zuciya cewa suna son su fito a yi ta bisa doka yadda gwamnati ta yadda dokar ƙasa ta ba da dama, peaceful zanga-zanga ta lumana wadda mutane za su hito su nuna takaici da baƙin ciki na irin halin da suke ciki.
Ta nuna takaici.
To amma matsalar da muke fuskanta, yawanci akwai ɓata gari, ina fata ka fahimta. Yawanci akwai ɓata gari. So ɓata garin nan normally suna amfani da wannan damai yawanci a fasa mu mutane shaguna.
Kana nan kamar yadda aka yi a ƙasar Kenya kenan.
Thank you very much. Yawanci a nan wurin 'yan ta'adda, akwai yaran waɗanda daba da wasu abubuwa ta riga ta shiga cikin zukatansu, su ma za su iya amfani da wannan damai su fito, kaga an yi ta'addanci a cikin wannan harkai.
Ko kaga an yi an kashe rayuka ko an ɓannata kayan gwamnati ko wasu abu because
An ɓannata A to ai kila ka ce kila sun yi tsari, in lokacin za su kira 'yan sanda su ba su kariya.
Ai aka ji Irin wannan aka ji iyatawa, irin wannan zanga-zanga, ai yanzu kamin mai nisa ai mun yi magana zanga-zanga ta End of SARS.
Kuma abu layi.
Ai mun ga yadda aka yi ta, ko mun ga irin abin da ta haihuwas a Najeriya. Ko da ta tahi, ai ba ta haihuwas da alheri ba, tunda duk abin da za a ce an kashe rayuka, an ɓannata dukiyoyin al'umma, an ɓannata dukiyar gwamnati. Ai ita gwamnatin, ai gwamnati al'umma ke gwamnati, kuma kayan nan na gwamnati ba abin da ya kamata ba ne ba a je a wulaƙanta ko a
To yanzu kai in ka samu masu shirya wannan zanga-zanga ka same su, za ku zanna, me za ka ce musu?
To, ni abin da zan ce masu,
Tunda ba mamaki in za a kai ma za ka hito.
Ni abin da zan ce masu, iyatawa, farko dai shawara zan ba su, idan sun san suna da kariya na cewa mutanen da za su fito akan wannan zanga-zanga ta lumana za a yi ta peaceful, cikin kwanciyar hankali, domin a nusar da gwamnati halin da al'ummar ƙasa suke ciki, abin da suke ciki, ba sun tabbatar ba za a yi ɓannata dukiyar al'umma ba, ba za a ɓannata dukiyar gwamnati ba, za su iya protecting rayukan al'umma da lahiyar al'umma.
Ɓannata dukiya. Wuce gona da
Wallahi tallahi in sun hito sun yi, abu ne mai kyau, saboda ɗan Najeriya halin da yake ciki ta kai shi nan.
Amma duk da wasu na ganin bai kamata a hito zanga-zanga, kai kana da ra'ayin a hito?
In dai za a yi ta cikin lumana da kwanciyar hankali, ka gane abin da nake ni, in dai za a yi ta cikin lumana da kwanciyar hankali, ba ɓata kayan gwamnati, ba ɓata dukiya al'umma, ba ɓata kayayyakin 'yan kasuwa, ba jima juna Ciwuka, ba kashe rayuka, in dai za su iya controlling temper na mutane, a yi ta peacefully a gama lahiya, ai to ka ƙasa ta yarda.
Kasuwa. ciwo. Yana cikin kundin.
Yana cikin kundin tsarin ƙasa cewa ka hito ka nuna hushinka ga gwamnati, ka nusar da ita, amma a cikin lumana.
Ka hito ka nuna fushinka.
Kana da wannan right din. So kaga idan an yi ba laifi bane ba. To amma major problem shine ba lalle bane ba a iya samun waɗannan
Yanzu dai a ƙasar Kenya mun samu karanci a rahoton mu ma na media, wajen mutum 24 sun rasa rayukan sakamakon wannan zanga-zanga, kuma an bata ita majalisar dokoki ta kasan, an rusa gine-gine.
abubuwa.
Abin da ya faru kenan. Bari mu je ga batu na biyu, Alhaji Abubakar Magayaki, shine yadda jiya da murici muka samu majalisar dattijai ta tsige Sanata Ali Ndume daga matsayin shi na babban mai tsawatarwa, bayan an zarge shi da yin kalamai na suka tsare-tsare na gwamnatin shugaba Tinubu. Kana ganin wannan shekarar ce aka yi Najeriya ta cika shekara 25 kuma kan turbar demokuraɗiyya. Shin da farko Najeriya ta ɗauki seti kenan, ko dai su sai an Ali Ndume suke kaso su kawo mata ci baya?
To ai iyatawa, mu abin da za mu faɗa akan wannan abin na wannan gwamnatin Najeriya, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili kuwa, abun ya zama abun tashin hankali da ban tsoro, in the sense of Wallahi har da tsoro.
Har da tsoro a cikin Demokuraɗiyya yanci kuma faɗin albarkacin baki. Sai za ka siffanta demokuraɗiyya da tsoro?
A'a, tsaya ka ji.
Kwanan nan aka gama bukukuwa shekara 25 na
Da Allah ya tawa, da Allah tsaya ka ji, ka bin magana wani bikin demokaradiyya. Mu demokaradiyya a Najeriya babu abin da ta haihun mu sai fitina da masifa da tashin hankali, in gama gaskiya.
Yanci wanda aka baka.
Wani yanci? Wani yanci? Yanzu bari yanzu tsaya.
In da ba demokuraɗiyya bace ba, yanzu ba ka saka zo kai wannan
Yau wai tsaya, wai tsaya, bari in tambaye ka, wai yanci da kake magana, mu yanci ya zama masifa a Najeriya, tunda sanata bai da yanci.
A'a, ba bai da yanci.
Wallahi bai da yanci.
Ya dai kila wuce gona da iri.
Yanzu ta ina yanzu misali?
In an ce sanata bai da yanci, ya zaka ni da kai yanzu da babu damu isa wannan sanata yana da yanci, kila dai an kama shi da wuce gona da iri.
A'a, ta ina ya wuce? Gaya mani wani irin gona da iri ya wuce.
Ya ce wa an zagaye shugaba Tinubu, wai ba a bari maganganu su je kunnen shi.
To da ya faɗa, ai kai kana ƙaryata shi ne?
A'a, shi yana da hujja da ya hidi.
To kila yana da hujjar shi. Kila yana da ita.
To an cige shi
Tunda ai misali ba zai iya fitowa shi a matsayin shi na shugabanni a ƙasa Ya faɗi wata magana kuma wanda kuma magana nan, mutumin nan a cikin fatin nan yake, shi ma ɗan jam'iyyar nan ne, yana cikin mutanen da suka yi ruwa suka yi tsaki a ƙasar nan aka kawo shi mai girma shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya.
Wanda ke
So ka ga har idan ya ga wani abu, inda adalci muke yi, kuma 'yancin da kake magana kowa na da shi wanda ya kamata ya amfani da shi, da a ce muna adalci, ka gane, kuma gwamnatin muna yin ta bisa gaskiya don ci gaban al'umma da ci gaban ƙasa. Ai har idan gwamnati ta ga wani mukarrabinta wanda ke cikinta, wanda yana cikin waɗanda ke faɗa a ji a cikinta, ya hito ya nusar da ita wani abu, ai alert ne ya bata.
Kana ganin wanda ke tahiya cikin tahiya ya hito cikin tahiya akwai matsala?
Yanzu bari in baka misali. Yanzu misali, sai mu hito da ni da kai da wani haka, mu haɗu sai muna wata tafiya, misali ne nake baka. So muna tafiya, sai lase sai Musa, cikin tafiyar da muke yi, sai Musa sai ya gano, sai ya ga akwai wani abu wanda idan muka yi gaba abin nan zai bamu matsala.
Ya ji labarin waccan hanya akwai matsala.
A'a, whatever dai, ko ya san dai idan muka ci gaba da tahiyar nan akwai wani abu wanda zai bamu matsala, misali. Sai ya zo, maybe ni ne ko kai ne ko ni ne shugaban tahiya ko mu ne shugabannin tahiya. Sai Musa ya zo. Kuma a cikin tahiyar nan da ni da kai da Musa da Sharif da kowa, dukanmu tahiya guda ɗaya ce muke, kuma muna son mu achieving goals ɗaya a junanmu. So sai Musa ya nusar da mu cewa to a cikin wannan along the line na wannan tafiya, idan mun ci gaba a haka yadda muke yinta, akwai wani abu kaza wanda zai faru. Musa taimakon mu ya ko laifi yayi? A tambaya.
Tambaya ta kai.
Eh, amsa nake.
To sai in ce kila ya razana mu.
A to ga baka san gaskiya.
Misali, to ai
To ina jin kai dan opposition ne. A
Zan iya ce to ai ka san ita fahimta tana da yawa. Kila ita wannan kila jam'iyyar APC abun da ta fahimci Ndume kenan yana nema ya kawo mata razana cikin tahiyata, don haka ma ta ce mai ya shiri in ma sun ce bari in kada kawo ma sun ce ya shiri ya fice cikin jam'iyya.
To ai To bari in gaya maka to ba haka bane ba. To bari in gaya maka.
To kaga kila ya razana su.
To tsaya ka ji. Duk gwamnati ta gaskiya, waɗanda wanda gwamnatin ƙasa wadda ke shugabanta al'umma, wadda kuma ta yadda cewa shugabancin take kuma al'umma take shugabanta, kuma ta yadda cewa haƙƙin al'umman nan yana nan a bisa kawunansu, wallahi duk sadda aka ga wani abu na gyara wanda zai gyara ita wannan gwamnatin, wallahi mara ba za a yi da ita.
Yana
Kuma ina son ka sani, ƙarshen ta shi da ya hito, ban sani ba, ban tabbatas ba, amma dai a hasashe, ƙarshen ta shi da ya hito ya gaya ma duniya abin da gwamnatin take ciki da abin da shi mai girma shugaban ƙasa yake ciki, cewa ai caging ɗin shi ma, wasu ministoci ma daga cikin ministocin shi ba sa ganin shi. Ai ba yanzu aka fara ba, ai ba daga wannan gwamnati aka fara ba. Ai, yau, ina zuwa.
Amma dai yanzu bari nan da minti 1 za mu buɗe layukan waya mu ga tambaya ɗaya zan maka. Inda jam'iyyar APC bata lura Sanata Ali Ndume ya wuce makaɗi da rawa ba, ya wuce gona da iri, ya saba ka'ida ta tahiyar jam'iyyar APC da muradun gwamnatin shugaba Tinubu, an tsige shi daga wannan mukami na babban mai tsawatarwa, kuma a zo a ci mai ma ga takarda ana buƙatar ma duk jam'iyyar da ya ga ta yi mishi ya tattara komatsan shi ya bar wannan jam'iyya.
Eh, to ai tsaya ka ji, ai kamar magana da na faro maka ce baka bari na dare ba. Gwamnatin ce ba gaskiya cikinta, ka gane abin da nake ba a san a ji abin da talaka ya san ma abin da yake faruwa a cikin cycle na gwamnatin.
Ba a so a ji abin da ke damun talaka. Damuwa da kukan talaka ba a so.
A'a, ba ma magana, ai yanzu misali magana da shi Ali Ndume yayi, ai wani abu ne shi Ali Ndume, in ka fahimci maganar shi, yana son ya sauke ya nuna ma mutane cewa su suna son su sauke nauyin da Allah ya dora musu, in the sense of ai duk abin da suke son su yi sai da yadda shugaban kasa. Haka ne ko ba haka bane? To shugaban ƙasar nan ma ba a ganin shi, ministoci ma waɗanda suka yi kusanci da shi, kamar yadda ta Da wanda 'yan majalisar shi, kamar yadda ta hito daga bakin shi mai girma Sanata Ali Ndume ɗin cewa ba an caging.
Wanda 'yan majalisar shi ma ne. A ce minista ma dan majalisar shugaban kasa bai ganin shi.
Dan bai ganin shi. To kaga misali, kaga wani abu ne wanda yake ƙoƙarin nusar da al'umma, ko mu abin da muka ɗauka Ita wannan jam'iyya da wannan gwamnati za ta yi, ta fahimci abin da irin saƙon da shi Sanata Ali Ndume ya hito yake bayarwa, Yake ƙoƙari ya gaya mata.
Yake ƙoƙari ya gaya mata.
Kila shi ma ya yi ƙoƙarin ya saƙa don ya isar da saƙon a tsakaninsu domin su gyara, kila bai samu kawa ba, ya ga bai da wata hanya wadda kila saƙon zai iya isa a wurinsu, sai ya biyo ta hanyar da ya faɗa, sannan saƙon ya iya komawa a abin nan ɗinsu a bakinsu.
Sai ya gaya ma To, shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, inda muke tattauna da Alhaji Abubakar Magayatsi, mai sharhi akan al'amuran da kullum akan batutuwan da suke ɗiba hazo yanzu haka a Najeriya. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu mu buɗe layukan wayar mu kuma ku shiga cikin filin.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, barkamu da dawowa cikin filin na Afirka Gari Ya Waye. Kai tsaye kuma na riga na buɗe layukan wayar mu, ga ma kira na farko ya shigo a cikin filin. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Allah taimaki Hassan Shatawa.
Wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Suleiman Magaji, ɗan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, mazaunin birnin Abuja.
Mazaunin Durumi, Abuja, hakan take.
To muna tare da kai, Suleiman Magaji.
To alhamdulillah, ina ma fatan alkhairi da babban bakonka, Allah ya saka mashi da alkhairi.
To amin, mi zaka ce a cikin shirin?
Amma ya ta labarin da tsawon hankali na jaridar nan da take magana yadda wato majalisa ta dakatar da Sanata Ali Ndume.
Na'am.
To ya tawa, a zahirin gaskiya wannan al'amari ya fara ba mu tsoro.
Tsoro?
Tsoro, abin tsoro ne a yatawa, a ce lokacin da wato masu tsoron Allah suke so a yi gaskiya, a wannan lokaci wato shugabanni suke nuna cewa ire-iren wa'annan mutane su ne za su dakilewa wato ta fannoni daban-daban. To gaskiya iyata wannan al'amari akwai haɗari ciki. Saboda duk wurin da aka ce maka wato sai zuciyarka ta kyankyashe, babu Allah tare da kai, babu tunanin lalle gobe Allah zai tambaye ka amanar da an ka baka.
Suleiman Magaji.
Ka zama haka, wato zaka zama mai daraja daga cikin shugabanni.
Suleiman.
Ina jin ka, iyatawa.
Ba laihi ba ne Ali Ndume yayi, laihi yayi shi yasa aka hukunta shi, aka an ce
Ba laifi ne yayi ba, ai ina ganin cewa wato kamar shi Ali Ndume ai yana wakilta al'umma ne a wannan majalisa ko? To Ali Ndume wato ya tafi cewa al'umma ta suna cikin matsala wadda Sauran al'ummar da su ma sun sani, ma'aikata 'yan uwa ne, dukkanin ɗan majalisar da an ka zaɓa ya san 'yan uwan shi suna cikin masiwa na tashin hankali, na rashin tsaro, na tsadar rayuwa. To su tun da sun yarda su fake su ki gaya ma gwamnati gaskiya, shi kuma ya san cewa lalle in ya mutu Allah zai tambaye shi wannan amana da al'umma sun ka bashi. Bai yadda ba, sai dai ya faɗa ma gwamnati in ta ji, in bata ji ba, ko an zo lahira zai yi firi tsakani ne da Allah subhanahu ta'ala. Amma tun da shugabanni sun gano cewa wato shi abin da yake yi ba daidai ba ne, nasu a daidai. To gaskiya muna kira gare su su ji tsoron Allah, kamar yadda ni maimaita, za mu mutu, za su mutu, kuma duk amanar da Allah subhanahu ta'ala ya baka, gobe kiyama za ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Duk kuma wannan al'umma da suke cikin wannan matsala, kar su da tsammanin cewa Allah zai tuhume su akan wannan.
Muna godiya ƙwarai, Suleiman Magaji.
Kuma sun yi wasa da amana, sannan daga cikin su waɗanda suke ƙaunar a yi gaskiya, kuma in sun yi to sun yi magana kuma ana daƙile su. Shi yasa nake maka akwai bala'i a cikin ƙasar nan, akwai tashin hankali wanda ba ma kamar irin waɗannan al'umma da ba su ƙaunar mu suna shugabanci. Kuma mun shirya tsaf ranar 2007, duk ɗan majalisar da ya goyi baya irin wannan abu aka tozarta mai gaskiya, kuma ba sa son ci gaban ƙasa, ba sa son tausaya ma talaka, to ƙuri'un mu suna nan.
Muna godiya, muna godiya Suleiman, muna godiya.
Amma za mu jefe su da ƙuri'un mu da izinin Allah. Ƙuri'un mu suna Sai mun canza, domin mu canza duk wanda baya ƙauna mu a cikin ƙasar nan.
Muna godiya Suleiman Magaji.
Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Muna godiya Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, mazaunin birnin Abuja. Ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma takwara na barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Waye, Alhaji Abubakar?
Eh, Alhaji Abubakar ba.
To wa ke magana?
Eh, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Abu Oga Dabai daga jihar Katsina, ga takwaranka kuma dan Katsina.
Eh, ga takwara na kuma dan ƙwarai da gaske da shi. Ina musu fatan alheri, Allah ya dawo da shi gida.
To me zaka ce cikin shirin, Alhaji Abu?
To wata kan yi shirin a cikin akan maganar tallafin da gwamnatin tarayya ne take za ta ba da na tirela.
Habu Oga.
Na'am.
Ka ɗaga murya.
Yau wani akan maganar gwamnatin tarayya ne wanda ta ce za ta ba da tallafi naira ai na tirela 20 20 na amfani na kayan abinci.
Na shinkafa zalla.
Na shinkafa ba. Wata kan wannan abun kunya ne, abun kunya ta ƙasa ce wannan tsakanin har ga Allah. Kuma da shi za ka ƙara duba cewar shugabannin namu ba san ma matsalolin da ke
Habu Oga.
Na'am.
Yaushe kuna kuka ba a ba da tallafi, an cire tallafin mai, yanzu ga tallafin shinkafa an biyo ku da shi kuma kun ci abin kunya.
Wannan tallafin ba ko kamar kullum ina ƙara gaya maka, wannan tallafin tirela 20 ɗin nan a ƙaramar hukumar ta Danja a yau in aka kawo ta a yau ɗin nan sai an cinye wannan tallafin gaba ki ɗayan shi, wallahi an cinye shi.
Local government ɗaya a tallafin Katsina baki ɗaya zai ƙare.
Ba ta ƙaramar hukumar a jihar Katsina wata kai yawan wa'annan al'ummun yawa muna da su, muna da su. Wannan tallafin mu ba shi muke so ba. Farko dai abin da muke so gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ta yi mana. Shin ga noma ake yi yanzu, shinkafa ta haɗo da ciki ta ma har da kai. Shin an taimaka da takin zamani wanda zai sanya a gonar shi domin amfanin ya zo, amfanin ya mishi auki a gonar shi? Kullum ina ce maka duba ga cewar duk waɗansu gonakai waɗanda suka kai za a iya buhu 100 haka, buhu 200, buhu 300, waɗannan gonakan ba sa nomo saboda 'yan ta'adda, 'yan ta'adda gari kana zuwa za a je a ɗauke ka ba. Waɗannan gonakan ba sa nomuwa. Mu a nan jihar Katsina gonakan da suke nomuwa ba su ci a buhu 50, buhu irin buhu 100 da ɗan wani abu. To shi ne muke so. To kuma shin gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ɗin nan ta ba mu tallafin taki? Har ya zuwa yanzu ba wani isasshen tallafi da za a ce gwamnatin jiha ta ba da na tallafi domin a zo a yi
Habu Oga.
Faɗi suke a bakin Waɗannan abu da suna ba sa bai kaiwa cikin zuciyar su.
Habu Oga.
Waɗannan gwamnonin nan su ne matsalar ƙasar nan wallahi. Na'am.
Na ce takwaran kayi bayani cewa an ba da kuɗi a mazaɓu mazaɓu an raba taki, ba a raba takin ba ne nan ɗan jiha da Dabai?
Takin da aka ba da, ina mai tabbatar maka an ba da taki, amma ina mai tabbatar maka duk buhu ɗaya an yi tarayya da shi akalla kusan mutum shida. To taki ɗaya buhu shida, tiya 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 za a ba koko kohi kohi za a ba da shi ne za a yi zo a yi noman da za a ci da ƙasa. Wa'annan gwamnonin suna da dukiyoyi a hannunsu, kuma ina mai tabbatar maka akwai dukiyoyin al'umma na jihohinsu a hannunsu, amma ba sa tallafa ma talakawa yadda za su ci gajiyar wannan abun. To shine wannan abin da ke faruwa. Kuma ina mai tabbatar maka iyatawa, har in dai ba a kawo agaji na gaggawa cewa a taimaka ma al'umma akan wannan noman zamanin, matsalar abincin da za a shiga shekara mai zuwa to tafi wannan matsalar da za a zo a shiga.
Habu Oga.
Da za a ba da mu wannan ba mu buƙatar ta shugaban kasa Ya dawo da tallafin man fetur a yadda man fetur ɗin nan yake, naira 250 ko 300, a dawo da shi. Wannan shine ma wanda yake kwance a asibiti zai iya samun wannan tallafin, wanda ke duk wanda ke a Najeriya, ko mace ce ya samu, ko ma wani ne, hatta ɗan da ke cikin ƙoshi zai samu wannan tallafin. Amma wannan kuɗi da aka ce za a ba da wannan shinkawa, ba abin da za ta yi mana, kuma ba mu san wannan shinkafar, ko ba baya ne ga Najeriya. Fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni adalai waɗanda za su kyautata mana talakawa, kuma su riƙe kwaɗayi lokacin zaɓe, su riƙa tsaya su zaɓi cancanta abin da ya kamata, ba irin waɗannan azzaluman shugabanni ba. Ina mata kwarana, Allah ya dawo da shi gida lafiya. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, muna godiya ƙwarai, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmuwa taka a cikin filin. Ga kuma wani nan yana ta kira kan layi shi, bari mu ji. Hello.
Salamu alaikum, barka da safiya.
Barka da wake magana, kuma daga ina kake kiran mu?
Laza Usman ne daga Bauchi.
Usman daga Bauchi, me zaka ce a cikin shirin?
Malam Usman ne daga Bauchi.
Usman daga Bauchi, ka daga murya mana tare da kai. Me zaka ce a cikin shirin?
To, alhamdulillah, na farko ina godiya ma shi wannan bako, Allah ya saka.
Bako da ya ce mi?
Farko ina maraba da wannan bako da Allah ya kawo shi wannan wuri. Ya ga shi wanda kuke tare da shi kuke.
To, me ya ce wanda ya ɗau hankalinka ko wanda ka goyi bayan shi?
Na ce muryan yana fitowa sosai?
Eh, muna tare da kai, muna jin ka.
Na to ba goyon, wato goyon baya kan 100% muna goyon bayansa. Wato ma'ana abinda muke magana a nan shine ya zo da bayanai mai ma'ana, kuma kai ma Allah ya maka albarka. Kana da ɗabi'a na jarida wanda yake kana cin kuɗo abun da ya kamata ya faɗa, kuma shi na faɗa maka. To, wannan zance ya yi ma'ana ƙwarai da gaske. Abin da ya ɗauko kuke taɗi a kai shine duk lokacin da al'umma suke gudanar da wata damuwa a cikin rayuwarsu, to jagorori abin da yake gabansu shine su samar da maslaha a damuwar da take tasiri a gida. To, wannan shine jagoranci mai ma'ana. Misali, yanzu ka ɗauka cewa uba ne da 'ya'ya, kai kanka zan ba da misali a gidan da kai, a ce a gidanka ba a cin abinci a ƙoshi, ana cikin matsala, kai kuma ka je kana ta gina benaye. Fi sabilillahi, juyawa za ka koma kan abinci ka bar maganan gini. Wannan shine ilimi, shine aiki. Abin da ke damo mu da hidimar ƙasar Najeriya, kana ji ko malam? Bilhassali shugaban ƙasa shi na ƙoƙari ƙwarai da gaske. From all indication and from the all aspect of the economy, yana boosting at every angle. To, ba zai zo da kansa ya bayar ba, yana da wakilai, su ne gwamnoni, kuma yana da wakilai, su ne yan majalisu, yana da wakilai waɗanda su ne sanatoci. Su ya kamata su dinga ba da dafawa. Ya kamata misali idan kai sanata ne, ka samar da wata maslaha da zaka hane su wannan matsala din. Idan kai dan majalisa ne, ka samar da wani mechanism within your territory. Kai kayi, wancan yayi, mun haɗu a boda, mun haɗe. To, kana tsammanin damuwan nan zai mika? Kuma ka gane cewa fa kai ne barayi sun ce maka za su zo nan da kwana 3 gidan.
Usman.
Maganar zanga-zanga kenan.
Usman.
Fi sabilillahi, ka tsaya haka.
Usman. Usman, kana jin mu?
Na, muna.
Yanzu a ƙarshe, wa kake gani ya shi ke da laifi wajen dagulewa al'amura a wannan gwamnatin? Cire tallafin mai da shi shugaba Tinubu ya yi, ko yanzu ba da tallafi ga gwamnoni da gwamnoni ba su ba da shi ne matsala? Hello, Usman.
Na. To, bil hakika cire tallafi.
Ka je kai tsaye, sakan 30 kawai ya rage maka.
Shugaban ƙasa shi ya assasa. Don ba ka zo ka samar da wani. To, abin da ke faruwa shine wannan shi cire tallafi a maida shi shine maslaha. Kuma a yi la'akari da farasoshin abubuwa da suke gudana a ƙasa shine maslahar damuwanmu. Ba wai a ce an kawo tallafin abinci, an kawo kaza, an ka ba zai ba da maslaha ba. A samar da menene ke starting point daga na abin ya initiating point, causative agent shi za a je a igniting ɗinsa, sai a sake switching in ya samar da maslaha. Wannan shine maslaha ba matsalan ƙasar nan.
To, Muna godiya.
Abin da ya jawo matsala ne to ka koma, go back to the causative agent, sai ka taba shi, sai ya gyara, shi kenan sai al'amari ne ka.
Muna godiya ƙwarai, Suleiman.
Da gaishe da makwabcinka.
To, muna godiya ƙwarai, Usman daga Bauchi. Za ga wani kiran nan ya zo kan layi. To, kusan ga wani kiran nan ya hau kan layi. Usman, ka kashe wayarka domin mu sake samun yau. To, mun riga mun yanke wannan kira. Masu kira suna nan kan layi, kuma za mu ɗauka mu ji daga gare ku, kana daga baya mu koma ga shi babban bako don karkare wannan shiri da muke tattauna.
Muhimman batutuwa da ke ɗauka hazo yanzu haka sararin samaniyar Najeriya. Ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Iyatawa, kana magana da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Musa Abubakar dan Malikin Ciro, muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
Ya aiki, ya babban bako?
Lafiya lau, me zaka ce, mi kuma ka fahimta daga
Muna masa barka da zuwa. Iyatawa, na ji sharhin jaridu da ka karanta da kuma ɗan tattaunawa da kuka yi da babban bako.
Na'am.
Amma a zahirin gaskiya, wajen maganan da nake so in yi tsokaci wajen maganan shi Ali Ndume.
Na'am.
Gaskiya Ali Ndume a matsayinsa na mai ilimi kuma shugaba, za a iya ce shugaba wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka jima a wannan majalisa. Ni a gani na yayi kuskure.
To.
Ya yi kuskure, Ali Ndume ya yi kuskure.
Ya tabka kuskure.
Ya tabka kuskure.
Kamar ta ina?
Kar ka manta fa iyakawa, Ali Ndume tsohon sanata ne a majalisar dattawan Najeriya. Hasali ma kuma mataimakin shugaban kasa ya fito daga jiharsa ne.
Kuma shine babban mai tsawatarwa.
Kuma shine babban mai tsawatarwa a wannan majalisa.
To ya aka yi girbo ta haka
Ta yaya za a yi kana da shawara irin wannan? Ba wai shawararsa ne kuskure ba, amma ka fito da ita baka je ka samu mataimakin shugaban kasa ko ka je ka samu shugaban kasan kansa ba. In shugaban kasa ya ɓoye maka, ai mataimakin shugaban kasa ba zai ɓoye maka ba.
Musa Abubakar. Musa Abubakar.
Na'am.
Akwai kalmar da Hausawa ke cewa ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Ka san shi, ka san shi, eh?
Ali Ndumen kenan mugun Bufaje ba?
A'a, ai shi ba fade bane, shi zaɓaɓɓen sanata ne. Ya ce dai fada shugaban ƙasa wasu je sun sa mata ƙato katanga, an yi dogon bogo, ba ma kowa ke ganin shugaban ƙasar ba.
Ok, ai ƙaramin katanga saboda kowa ya sallaka a fadan shugaban kasan.
Abin da ya ce an hana shugaban ƙasa, kamar da ake Bahaushe ke cewa ba a mugun sarki sai mugun Buhari. To wai an zagaye shugaba Tinubu bai jin koke-koken 'yan Najeriya, shi yasa Ali Ndume ya zo wannan magana.
Iyatawa, ina zuwa. Shi Ali Ndume, kana ji, yanzu kaman kai ne, ba ma'aikaci ne a Kaftan TV ba? Don Allah sai ka ga wani waje ya huje, baka faɗa ba tukun ma shugabannin ku ba, kawai sai ka fito wata gidan rediyo ka yada a duniya cewa ka kangan ku ko kuma wani wurin ku ya huje.
Dan Maliki, Dan Maliki, idan na je in ga general manager, in na je in ga general manager na Kaftan TV, an ce ban ganin shi, na buga an ce ban ganin shi, ba sai in jarraba wata hanya ba?
Bai da mataimaki na iyatawa?
To in mataimakin halinsu da yawa.
Halin su ɗaya da shugaban kasan.
In ta kama da shi Tinubu da Shatima da halinsa ɗaya, Sanata Ali Ndume ba dole ya ce ya kuka ba.
Iyatawa, yanzu da ya faɗa a gidan rediyon zai yi yanzu gaskiyan da ake saidawa wannan tasha naku yana aiki a ƙasar nan?
To shi ma oh Dan Maliki, ka da kenan Sanata Ali Ndume gaskiya faɗa.
ana aiki da Sanata Ali Ndume gaskiya ya faɗa, ma bai faɗe ta inda ya dace ba. Domin akwai inda ya kamata ya faɗa, bai faɗa a wajen ba. Ya ce ya faɗa ma mataimakin shugaban kasa domin mu ga kamunsa yaƙi. Kawai ya je ya zo yana ta surutu, yana nuna a yadda da shi. To in masu zanga-zanga suka zo, kar Ali Ndume ya ɗauka ya fita daga cikin waɗanda da aka yi masa hari, yana ciki. Mu yi addu'a dai wannan zanga-zanga Ubangiji Allah ya tsare mu kuma ya kare mu.
Dan Maliki.
Na
Zanga-zanga ta lumana ce ko ba ta lumana bace ba?
Ai zanga-zangar nan ni bani goyon baya, amma dai na fahimci Ali Ndume ya magana nan ne saboda ya kare kansa, kuma ba zai fita ba.
To muna godiya.
Bana goyon bayan zanga-zangar nan, saboda zanga-zanga ma a musulunci ka san haramun ne.
Muna godiya Dan Maliki saboda wata samu.
Iyatawa, a kasa ya halatta a yi zanga-zanga, amma na lumana. Amma wannan kasa ba mu bukatan zanga-zanga yanzu, abinda muke buƙata addu'a muke buƙata.
To muna godiya.
Amma su Ali Ndume sun fara fitowa gidan rediyo suna irin wannan magana, ai bai dace ba. Ku tashi lafiya, Dan Malikin Ciro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya Musa Abubakar Dan Malikin Ciro daga jihar Bauchi. Ga kusan kira na ƙarshe da ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya ta barka da safiya, suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
Hajiya Laura garkuwa Atiku Abubakar, me zaki ce a cikin wannan shiri?
To abin da zan ce shine bai wuce maganar wannan zanga-zanga na matasa ba. A kullum dama muna magana a matsayinmu na iyaye wayanda a gaskiya ya kamata mu fito mu ja kunnen 'ya'yanmu game da abin da zai faru, saboda an san farko ba a san ƙarshe ba. Ba wai muna hana su kasi ba ne, mun sani Take musu hakkin da aka yi ne suke so su fito su yi bayani akan abin da aka take musu hakki. Amma menene makasudin yin, kuma waye ba su goyon baya a cikin manyan ƙasar nan? Shine tambayar mu na farko. Bayan haka, abubuwan nan da yake ƙunshi a cikin wannan zanga-zangan fa, su ba su sani ba, Allah ne kaɗai ya sani. Kar a je a yi amfani da su, dama ana kashe su, kuma su fito su yi zanga-zanga, kuma ba san me zai biyo baya ba ma fata.
To shikenan Hajiya, Hajiya, yanzu su kenan matasa Gaba kura baya sayaki, su ba a tausaya ma rayuwarsu ba, a tausaya ma kasa ba, abinci, kuma su hito zanga-zanga a ce sun yi kuskure.
Ina jin ka.
Wanda kike so?
To ai iyatawa, in ka kula da abun da kishin kishin din da muke ji da kuma yadda muke ga ake shigowa da makamai, shi yasa mu muna son ƴaƴanmu ko muna son matasanmu. Tunda idan gwamnati ba ta son su, muna son.
To Hajiya, to Hajiya, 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 kina matashi Matasa ga yanan kuna zaune da su gida, ba aikin yi, ba abinci, kasuwanci yanzu sai kana da jarin da ya kai miliyan 10.
Ina jin ka.
To ya kike so matasan ai ta zama gidan ba sana'a, ko su hito su dan gwada neman yancin su?
To ai abin nufi ba za a ki su nuna fushinsu ba, amma ga midiya, su fito su bayyana ra'ayoyinsu akan midiya, akan su fito ba a san kullun da aka musu ba, tunda ita gwamnati har tana da niyyar taimaka musu.
Yo Hajiya, bayyana ra'ayi. Hajiya.
In tana da niyyar taimakawa, gwamnati ya kamata ta fito, tunda ta ji sun fara kishi Kwana nawa suna cewa za su yi wani abin.
Hajiya.
Ai zaman lafiya ne da kuma biyayya ya sa suke ba su fito ba sun ce suna zanga-zanga ba, suke ta faɗa. Ya kamata ta fito ita kuma ta nuna, ta ce su yi haƙuri, ga abin da za ta yi musu. Man nan shine kawai, ta saukar da man nan.
Hajiya.
Ta saukar da man nan shine Ina jin ka.
Hajiya. Kin ce a bayyana ra'ayi ta midiya. Sanata Ali Ndume ya zo ya hira da ya ce ga matsalar da ke faruwa, an tsige shi. Shi talaka in ya hito ya ce ga abin da ke faruwa, me za a yi mashi?
To ka ga dai, ka ga cewar wannan gwamnatin har yanzu ba ta son gaskiya. Yanzu dai an san Indimi a duniya, kowa ya sani cewa mutumin nan mai karewa hakkin ɗan adam ne kuma yana kamanta gaskiya, amma yanzu gashi an dakatar da shi a aikinsa saboda fitowa da gaskiyar da ya yi. To me za mu ce wa wannan gwamnatin? Shi yasa nake ce maka matasan mu kar ma su fito, saboda ba a goyon bayan su. Su tsaya su riƙe makamin su, shine ƙuri'ar su. In lokaci yayi su nuna wannan gwamnatin ba ta yi musu adalci ba. Shine kawai abin da za mu ba su shawara. Saboda ba san gaskiya suke ba wannan gwamnatin.
To
In suka fito ma ba a san zagon kasan da za a musu ba. Mu shi ne kukanmu.
To muna godiya ƙwarai, Hajiya Laure.
Fito ba, amma sun fito, mu yau zai biyo baya.
Muna
Da fatan dai Ubangiji Allah ya kare mu a ƙasar nan, Allah kawo mana shugabannin da suke ƙaunar mu, ba waɗanda suke kashe mu suke kassara mu ba.
To muna Muna godiya ƙwarai, Hajiya Laure Garkuwa daga jihar Adamawa, Najeriya.
A tashi lafiya.
Garkuwa a Atiku Abubakar. To ina ga kira na ƙarshe da zan samu in ɗauka a cikin filin domin mu koma ga babban bako. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana? Ka ɗaga murya da Allah.
Ya tawa, barka da safiya.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma daga ina ake kiran mu?
Gurguje bazazzage ne daga birnin Zaria. Suna na Awwal Abbas a Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Awwal Abbas a Faɗaɗa, muna tare da kai a cikin fili, me zaka ci?
To iya tawa, a gurguje ni magana ɗaya zan ɗauka. Magana Ali Indimi.
Na'am.
Ya tawa, haka dama rayuwa yake, inda dan adam kana da haƙuri, ka bi komi a hankali, komi zai zo a tsaki. Ali Indimi nan yanzu yanzu nan a baya na duka bai wuce wata 1 ba zuwa 2 akan magana Abdul Ningi. Ali Indimi ba su rubutan da bai faɗa ba. Yana nuna cewa Abdul Ningi abin da ya faɗa ba daidai ba, ya ji kafan watsa labarai ya yi su ya yi magana kaza kaza kaza, wane wane, kullum shine dan na iya, shine mai gaskiya, shine kaza, shine kaza. Kuma wannan shine dama abin da muke ta zargin cewa kar majalisa sai da ɗauki ɗora. Ran da majalisa suka yi da ɗauki ɗora, ba su yi mamakan shugabanci na gaskiya ba. Me shugabanci na gaskiya? Su bari majalisa ta zaɓi wanda take so, wanda zai aiki, ba wanda suke juya shi ba. Yau inda irin sa Abdul Aziz Yari ne suke shugabancin majalisa, wannan abin da ya faru bai faruwa. Kawai da ɗan majalisa shi ke ba za a faɗi gaskiya ba. Shugaban ƙasa ya fa abin da yake so, ko wani fada shugaban ƙasa su abin da suke so, ko wani shugaban ƙasa shi kenan. Ko me ka gani a matsayin kana wakilta al'umma, ba ka suka faɗi gaskiya ba. Abin nan ya fito ya faɗi maganar nan ta gaskiya, aka nuna mai cewa ai abin da faɗa ba daidai ba ne. Aka yi amfani da shugaban majalisa tun da ɗauki ɗora ne, aka yi hukunta shi, aka zalunce shi. Shi ma yanzu ya ce ya faɗi cewa saboda abin da ya faɗa, na ji shi a BBC, irin maganganun da yake yi, ya ce su kansu 'yan sanatoci ba su iya ganin shugaban ƙasa, ministoci ma ba su iya ganin shugaban ƙasa, ba ma maganar su sanatoci ba. Yanzu irin wa'annan abubuwan haka ake shugabancin majalisa. Gwarsu a fafiya ɗibiya shi aka yi, duk umarnin da aka ba shi sai ya bi. Irin sabon strategy, duk umarnin da aka ba su dole ko mutum ya bi, saboda ka san kujerar alfarma Wanda ake ɓoyewa za mu sani. Shi yasa muke kira ga 'yan majalisa ya zama musu izina, su yanka zaɓen shugabanci, su ne su zaɓen makansu, ba su jira a yi musu ɗauki ɗora ba. In ba haka ba ma, to da sauran wulaƙanci da sauran tozarci a wurinsu. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas Fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Awal Abbas Fada daga birnin Zaria na jihar Kaduna, Najeriya. To da wannan kira kuma Magayaki, masu kira da kira, amma dole mu dawo mu baka minti 3 da ya rage mu ji daga bakinka. Ka ji abubuwan da mutane suke ta kiraye kiraye akai. Mu ɗauka ɗaya abu biyu, da maganar zanga-zanga da cire Sanata Ali Ndume. Maganar zanga-zanga, kai miye matsayinka?
To, magana zanga-zanga ne, ai na sanar da kai matsayina. Kamar yadda wannan matan Laure daga Hajiya Laure daga Adamawa ta yi magana cewa ba wai yin zanga-zanga ne matsala ba, me zai biyo baya akan magana zanga-zanga?
Hajiya Laure Garko. To ai tana cikin kundin tsarin mulki ita zanga-zanga.
A'a, Ai iyatawa, ai da ma mun faɗa, dokar ƙasa ta ba da dama a yi ka yi zanga-zanga ta lumana.
To abin da ke cikin kundin tsarin mulki kuma sai ya zama ana
Ai waruwar lumana ce ke da wahala a ciki na farko.
To ai an haɗe da za a yi ta cikin kundin tsarin mulki.
Eh, to ai ba lalle ba ne ba kuma a yi ta yanda kundin tsarin mulkin ya ce a yi. In fact, tsakanina ga Allah, ni ina cikin mutane waɗanda ke yaƙi A sauya al'amura ko ta wannan.
A sauya al'amura. Saboda tura ta kai bango.
Ko tura ta kai bango, amma tsakani ga Allah ni ba ni goyon baya, ban goyon bayan fitowa wannan zanga-zangar da za a rasa rayuka ko a rasa dukiyoyin al'umma ko a ɓata kayayyakin gwamnati ko wani ta'addanci ya shigo a ciki, shine ke bani baya.
da za a rasa
Amma kamar yadda na faɗa can farko firanmu da kai, na faɗa na ce idan har waɗanda suka shirya wannan zanga-zangar sun shirya ta kan yadda za su iya protecting na waɗannan abubuwan da muka lissafa, tsara rayukan al'umma, tsara dukiyoyinsu, tsara dukiyoyin gwamnati da kayayyakin gwamnati, su tabbatar da za a yi ta.
sun shirya
In an hito an doka ce ta kundin tsarin mulki ta ba da dama.
To a ƙarshe, Alhaji Abubakar Magayaki, demokuraɗiyya a Najeriya, sun cire Sanata Ali Ndume. Ka yi mi ka fahimta, kuma ina aka samu matsala?
To ai ka ji maganar da wannan Wannan last.
Dan malikin cire koko dai? Mai kira na ƙarshe.
Wannan dan Awwal Abbas dan Zaria.
Awwal Abbas dan Zaria.
Ai maganar da ya faɗa gaskiya ne. Matsawar shugabannin majalisa Ƙaƙaba su aka yi, ba za a iya yin sahihin zaɓe ba, a yi ɗauki ɗora, babu randa.
Ƙaƙaba su aka yi. Ɗauki ɗora. To kana nan da shi Sanata Godswill Akpabio da Abbas Tajudeen, su shugabannin majalisun zauren guda biyu, dukkan su ɗauki ɗora ne?
A to kai ni sai ka tambaye ni, kai ba ɗan jarida wani?
A ayo, ni ai ni zaɓe na ga an yi.
A kai iya ta ni abin ya da kai ke.
A'a, ni zaɓe na ga an yi.
To ni ba ka ji ta baki na.
To
Ka da ji abin da shi wane ne sunan shi?
Abu Abbas.
Awal Abbas ya faɗa. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka maganar Ali Ndume ya hito da ya gaya ma Duniya.
duniya.
Wasu sun bayyanar da ra'ayoyinsu, wasu suna ganin cewa ya kamata ya je su rufe ƙofa a yi irin waɗannan maganganun da shi. To amma abin da nake so mutane su ba da uzuri.
Amma mataimakin shugaban ƙasa jihar su ɗaya da mataimakin shugaban In ya gaza ganin shugaban ƙasa, in suka koma Maiduguri ba sai ya buga ƙyauren sa bai ce mai Ne zo.
Shine abin da nake so. To in ya ce shi ma baya ganin shi fa? In ya ce shi ma ba zai gan shi ba?
Ai Maiduguri dai ba a cewa Sanata Ali Ndume sai ya sallama gidan Shatima.
A wannan kai baka sani ba, wannan kai ka sani.
A wai assumption.
To yanzu kai tai Katsina ka kwankwasa ƙofar duk ka ce kana son ganin shi.
Ai ni ba dan majalisa bane ba.
Ai ba garin ku ɗaya ba. Kuma yanzu misali a nan Abuja da kake, ai kana da sanatoci, kana da members House of Reps, kana da mutane ministoci, kana da waɗanda ke riƙe da mukamai daga koko jihar Katsina. So saboda haka te ka kyankyasa ƙofa ka ce ka zo kana son ka gansu.
Ma'ana Ali Ndume dai bai iya ganin Shatima.
Wannan ba za mu iya tabbatarwa ba, amma abin da muke so mutane duka mu fahimta, abu ne wanda ya kamata a buɗe abun a yi ma kowa uzuri. Za ta iya yiwuwa, ba mu tabbatar ba tunda a sai na ida ba za ta iya yiwuwa, ba mu tabbatar ba tunda ba mu gani ba.
Alhaji Abubakar, lokaci
Kila ya nemi ya gansu bai gansu ba.
Kila kuma yana da hanyar da zai gansu, ya ga ta wannan hanyar da ya kamata ya bi ita ce hanyar da za ta isar da saƙo, so shi kuma ya bi. So Allah shi ne masani.
Alhaji Abubakar Lawal Maga Yaƙi, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum, sai ni Yahya Hassan iya tare da jagoranci filin ke cewa mu yi lafiya.